An taɓa shiga yanayi na tsanani a irin wannan zamani na Sayyidina Umar a shekara na 17 ko na 18, if I could remember, wanda wannan shekara ake ce masa Amur Ramada, wanda shekaran an shiga cikin tashin hankali, an shiga cikin matsanancin yunwa a wannan shekara na Amur Ramada, wanda malaman tarihi suka ce me yasa ma aka kirayi wannan shekara Amur Ramada? Aka ce an kirayi shekaran ne Amur Ramada saboda tsananin yunwa da rashin ruwa. Ƙasa ta koma ta yi baƙi, idan iska ya kaɗa za ka ga ƙura ya tashi kamar toka saboda yunwa. Ka je ka karanta Albidaya wan Nihaya na Ibnu Kathir a mujalladi na 8, za ka ji yadda ya yi bayani. Wasu kuma suka ce an kira ta Amur Ramada ne saboda tsananin yunwa, wasu ma toka suke tukawa su ci. A zamanin kalifancin Sayyidina Umar aka samu wannan jarabawa. To lokacin da aka shiga wannan jarabawa, Sayyidina Umar ya tara iyalan gidansa, ya hana su dukkan wani abin jin daɗi. Ya ce daga yau ba mai ƙara cin abu mai maiko, daga yau ba mai ƙara ci ya ƙoshi. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikin yunwa. Wata rana an soke taguwa, an yanka raƙumi. Da aka yanka raƙumi an ɗan fara samun sauƙi, sai aka kawo mishi wani nama kitse da kuma hanta. Sai ya ce min aina haza, daga ina aka samu wannan? Qalu, suka ce min aljazurin lati naharna al-yawma, suka ce an same shi ne daga wannan raƙumi da muka soke yau. Faƙala Umar, sai Umar ya ce bakin bakin bi isal wali ana in akaltu ɗayyiban wa ada amtun nasa karadisaha. Ya ce ai kuwa tar da shugabani a ce yau na ci abu mai daɗi, yau an ɗauko tsoka tsokan, an ɗauko hanta hantan a bani, sannan kuma na ciyar da sauran mutane ƙashi. To ai kuwa tar da ni a ce ni ne shugaban al'umma. Yanzu haka shugabanninmu suke? Wallahi shinkafan da suke ci ba shi kuke ci ba. Wata shinkafan tsayinta ya kai yatsa. Nan duk ba 'yar gwamnati muke ci ba, kumbula muke ci. Kaga shinkafa ka sa ta ta caɓe, su ba san wannan ba. Wallahi maganin da kake sha ba shi suke sha ba. Ko minerals ɗin nan da kake ta wani ɗaga coke suna sha, amma nasu ba irin naka ba ne. Ya ce tar a ce shugaba in kasance wai shugaba ni na ci abu mai maiko, sannan kuma na ba mutane na ƙasusuwa, to wani ƙashin ma ba zai bayar ba. Sai ya ce to a ɗauki wannan kayan. Ya ce akwai wani gida na talakawa a garin Madina, a kai musu kwanan abincin har sai cin su sun ƙoshi, don ya san yanzu haka suna cikin yunwa, yau kwana 3 bai leƙa su ba. Aka ce fa a wannan Amur Ramadan Sayyidina Umar ya bushe, ya yi baƙi saboda tsabagen wahala. Kai aka ce ma za a zata idan ka je ka ga Umar iska za ta iya ɗaukar shi saboda yadda ya rame. To ba wai iyakaran kanshi ba, ya tara 'ya'yan gidan shi, ya ce kana idza naha Umar annasa an shay'in da kala ala ahlihi faqala, duk sanda ya hana mutane wani abu sai ya shiga gurin iyalansa ya ce da su inni nahaitun nasa an kaza wa kaza. Ya ce to kun gani na hana mutane su aikata kaza, su aikata kaza, wa innan nasa yanzuruna ilaikum kama yanzuru ɗairu ila lahami, kuma mutane suna kallon ku kamar yadda tsuntsu yake kallon nama, haka suke kallon ku. To ƴaƴan manya su ne a manyan motoci, ƴaƴan manya su ne manyan gidaje, ƴaƴan manya su ne manyan jirage, ƴaƴan manya su ne sanya manyan riguna, kuma da kuɗin jama'a su zo suna muku wulaƙanci. Akwai ranar ƙin dillanci. Ya ce fa in waqa'atum waqa'u, ya ce mutane suna kallon ku ne kamar yadda tsuntsu yake kallon nama. Idan kuka fada abin da na hana su kuka aikata, su ma dole su aikata. Ya ce wa in hibtum habu, in kuka nesata kuka ƙaurace, to su ma za su ƙaurace wa abin. Su ca to ɗan gwamna ma Ko ɗan shugaban ƙasa bai yi ba, kaga ai mu ne min babu aula mu ƙauracewa abin. Yace wa inni wallahi, yace ni ina rantse muku da Allah, la utiya bi rajulin minkum waqa'a fi ma nahaitu anhu nasa illa wa ba'atu lahu al-iqaba li makanihi minni. Yace ba za a zo min da wani daga cikin ku ba wanda ya aikata abin da hana mutane su aikata, shi ya je ya aikata. Yace wallahi sai na yi masa uquba a matsayin da yake da shi a gurina. Babu wani maganan shi ɗana ne, tunda na hana mutane suka hannu, to ‘'ya'yana da iyalai na suma dole sai sun hannu da wannan abun. Ibn Sa'ad yake cewa nazara Umar fi ramada ila biqikin sagira fi yadi tiflin min auladihi. A shekaran da aka yi wannan matsanancin yunwa na Amul Ramada, Sayyidina Umar a cikin 'ya'yan shi sai ya ga wani yana riƙe da kankana. Ka duba kankana fa, gashi yana shan kankana. Faƙala bakin bakin ya ibn amirul mu'minina, yace saurara saurara ya kai ɗan shugaban muminai, a ta'akulul fakiha wa ummatu Muhammadin huzla? Yace yanzu har zaka rinka cin kayan marmari, yau kai ne kake cin kankana, al'umman manzala sallallahu alaihi wasallam duk sun rame. Kai, ina ma 'yan siyasan mu za su ji wannan su yi izina. Yanzu kwa ci abinci mai daɗi, ku hau moto mai daɗi, talakawa suna cikin ƙuncin rayuwa. Kankana fa ya ga yaron shi yana sha saboda mutane suna cikin yunwa, yace yar kar ka kuskura ka sha. Yace ya za a yi ka je kana cin 'ya'yan itatuwa alhali al'umma duk sun rame saboda yunwa? Fakaraja sabiyu hariban wa baka. Haka yaron nan ya fita da gudu yana kuka, dole ya haƙura da shan wannan kankana. Ga Mu'aiqib shi ma, wanda da kissansa zan cika. Mu'aiqib yana daga cikin masu kula da baitul mali, shi ne ma mai share baitul mali. Kana Mu'aiqibun kaziran li baitul mali, shi ne mai tsaron baitul mali. Faka nasa baitul mal, sai ya je ya share wannan baitul mali. Fa wajada fihi dirhaman, sai ya samu dirhami ɗaya a cikin baitul mali a sharan da ya ci. Kaga mai shara mai amana, ba irin yanzu ba. Yanzu magungunan mu da ake kawowa duk a sito ake siyar da su. Suna moto an sa masu kemis duk sun tura kuɗin su. Wani ma baya shiga sito din, an yi deviating din shi. To yanzu wani mai gyara ne, sai dai ɗaiɗaiku, ba za a ce za a rasa ba, za a iya samu. To da ya ga wannan dirhami ɗaya, fadafa'ahu ila sabiyyin li Umar, sai ya ɗauki wannan dirhami ɗaya ya ba yaron Sayyidina Umar. Qala Mu'aiqibun, sai Mu'aiqib ya ce thumma saraftu ila baiti, bayan haka sai na tafi gidana. Fa idza rasulu Umar qad ja'ani yad'uni, yace shi zana gida ke da wuya, sai ga ɗan saƙon Sayyidina Umar ya zo yana kirana. Faji'tu, yace sai na zo. Fa idza dirhamu fi yadihi, yace sai naga dirhamin nan a hannun Sayyidina Umar. Fa qala, sai yace wai haka ya Mu'aiqib, yace kai tanka ya Mu'aiqibu, awajatta alayya fi nafsika shay'an, shin ka kullace ni da wani abu ne a zuciyarka? Me ne maka Mu'aiqibu za ka yi min wannan aiki? Ko akwai wani damuwa ne tsakanina da kai? Malaka wa mali, menene tsakanina da kai da za ka yi min wannan? Fa qultu, sai Mu'aiqib ya ce wa ma zaka, menene haka? To hankalin shi ya tashi, shi bai ɗauki abin wani abu bane. Yace qala, yace aratta an tukasamani ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama fi hadha dirham yawm al-qiyama? Shin kana so ka sa na yi husuma ne da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan dirhamin? A ce ga dirhami na baitul mali, dukiya na al'umma, dukiya na talakawa, yau ga ɗana ya zo yana almundahana, yana fataka a ciki. Yace kana so ka haɗa ni da husuma ne da al'umma? To yanzu fa duk gwamnan da ya ci dukiyan talakawa, alƙur'an sai ya biya mu a lahira. Duk ciyaman ɗin da ya ci dukiyar mu, wallahi sai ya biya a lahira. Duk shugaban ƙasan da ya danne mana haƙƙin mu, wallahi sai mun cakumu kwalan shi a gaban Allah. Ka ji fa abin da dirhami ɗaya, Sayyidina Umar ran shi ya ɓaci, ya ce me ya haɗa ni da kai? Menene tsakani na da kai?
Kana so ka haɗa ni husuma ne, ka haɗa ni rigima ne da al'ummar manzala sallallahu a ce yau ga Sayyidina Umar ya ci dirhami ɗaya na baitul malin musulunci. To yanzu wannan kana tunanin zai cuci al'umma? Kana tunanin zai ha'inci al'umma? To Allah ka kare mu. Shi yasa daga ƙarshe Sayyidina Umar akwai wani take da ake masa, wanda ɗaya daga cikin sarakunan Kisra da ya ji labarin Sayyidina Umar da yadda yake jagoranci da yadda musulunci yake gudana, sai ya aika ɗaya daga cikin waɗanda suke fadawansa, ya ce, "Ka je Madina ka duba mana wai wane ne Umar ɗin nan." Wannan ɗan aiken ma ya zo cikin garin Madina har ya wuce Umar a bayan gari, bai san shi ba ne. Ya zata zai je ya ga Sayyidina Umar yana da fada fiye da na Kisra, yana da fadawa fiye da na Kisra. Kawai sai ya je ya ce, "Ina Umar?" Sai aka ce, "Ai gashi can a tushen bishiya yana bacci, shine ka wuce shi a ƙarshen gari." Ya koma ya same shi, ga sandan shi nan ya ajiye ta a gefe, ya kwanta a ƙasa yana ta ɗiban barci da munshari, shi bai san ma kowa ba, mai gadi shi. To da ya ga haka sai ya tsaya a kansa, ya ce, "Hakamta fa'adalta fa'aminta fanimta ya Umar." Ya ce, "Hakamta, kayi hukunci, fa'adalta, kai adalci, fa'aminta, sai ka samu aminci, fanimta ya Umar, shi yasa ka samu daman yin bacci, ba ruwanka da kowa ya Umar." Ba ruwan shi da wani mai tsaro, saboda yayi abin da babu mai iya cutar da shi. Sayyidina Umar shi da yake ɗaukan abinci ya kai a bayansa. Muna nan muna karatu a cikin wannan littafin na rijalun, mafi akasari ma wasu abubuwan a nan na ɗauko saboda yanayin lokaci. Yanzu ma muna kissan Sayyidina Umar ɗin ne da yadda yake kula da talakawansa. Zai je ya ɗauki abinci ya kai musu, ya ciyar da su, su yaba masa, su jinjina mishi. To Allah ya yarda da waɗannan sahabbai. Su kuma shugabanninmu, Allah ka shiryar mana da su. Wuraren da suke daidai, Allah ka tabbatar da su akan daidai. Wuraren da suke kuskure, Allah ka nuna musu kurakuransu, ka ba su ikon gyarawa. Mu ma talakawan, Allah ka shiryar da mu. Wuraren da muke daidai, Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Wuraren da muke kuskure, Allah ka nuna mana kurakuranmu, ka ba mu ikon gyarawa. Ya Allah, wannan siyasa da muke tunkara, ya Allah, duk wanda zai zama alkhairi a wannan ƙasa, Allah ka bashi. Wanda kuma zai zama akasin haka, Allah ka musanya mana da wanda zai zama alkhairi a gare mu. Ya Allah, ka tausaya mana halin da muke ciki a wannan ƙasa, ka ba mu tsaro, ka ba mu aminci. Duk waɗanda suke ƙoƙarin tada hankalin al'umma, ya Allah, bayinka ne, ba su fi ƙarfinka ba. Masu shiriwa a cikinsu, Allah ka shiryar da su. Waɗanda ba za su shiri ba, ya Allah, kai mana katangan ƙarfe, ka kare mu daga cutarwansu, Allah kuma kai mana maganinsu. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.